Sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin zo su sayi lokaci a cikin wannan shirin don bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu, tare da bayyana wato a muradansu ga talakawan Najeriya daga takarar abin shafi takarar shugabancin ƙasa, wato gwamna, da kuma majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai da dai sauran madafu daban-daban, inda kuma shine kan ba da dama domin mutane zo su bayyana wato guduma wasu da kuma wato manufofin 'yan takararsu wanda suke ganin cewar wani in ya hau zai iya yin abu kaza da dai makamantansu, ko kuma gaya wa gwamnati wani waje da ake ganin cewar ta gaza, ko kuma dai mai da martani dangane da wasu batutuwa da suke yawo. Hakanan shirin idan ya samu lokaci mukan ɗauko wasu ababe da muke ganin sun yi fice sun yi kuma tashe a siyasar Najeriya domin tattaunawa da su, inda a yau shirin za mu tattauna ne dangane da wato siyasar 2023, hasashen masana da kuma wato irin ababen da suka dabaibaye wato a jam'iyyu daban-daban, rikita-rikita daga kuma kowace jam'iyya, inda a yau shirin ya samu bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai fashin baki akan siyasa ɗin da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda shirin ya karɓi bakoncin sa. Kafin in gabatar muku da shi, za mu je hutun rabin lokaci.
Albashi da muka dawo shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa muna tare da Honorable Umar Musa Gital, dan kasuwa kuma dan siyasa mai shari kuma akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, inda a yau shirin ya samu bakoncin sa. Ranka dai mu ne maka barka da zuwa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah. To yau za mu tattauna ne dangane da wato siyasar 2023 da yake kara gabatowa, inda a zuwa yanzu kusan wato maganganu sun kare da ko ta ina, siyasa din ta ɗau zafi, inda wasu suke amfani da kalamai suke yi wa wato a 'yan uwansu 'yan takara hannunka mai sanda, wasu suke wasu habaici, wasu kuma suke yin wato zarar bunu, wasu suke musu kugar zana da dai makamantansu da irin waɗannan abubuwa. Idan ka kalli wato zaɓen 2023 da yake ƙara gabatowa, menene hasashen ka dangane da wannan zaɓuɓɓuka da suke ƙara karatowa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ita siyasa duk duniya yanzu ita ake, duk gwamnatin da ba ta siyasa ba, ba a kiranta gwamnatin dimokuraɗiyya. To mutane kuma suna da 'yanci su farfaɗi abin da ya kamata. Amma duk da 'yanci bai kamata ka shiga har cikin personal rayuwar mutum ka dinga cin mutuncinsa. Domin kamar mu da Allah ya yi mu a arewa, muna da wasu ɗabi'a da wasu tarbiyya da iyayenmu suka bamu da sauransu. Ba mu yadda ba. Yanzu mu mun tashi za ka samu sa'an babanka ba kai saka kira shi da sunan shi ba, balle ma ka zage shi. Ko ka gan shi da kaya ka ce ma ba za ka karɓa ba, ba kai saba ko gidanku ba kai saka zauna ba. To sai muka wayi gari yanzu za ka ga yaro ya shiga kafafen sada zumunta ya zagi mutum wanda don yana takara ko sun raba jam'iyya, kuma mutumin nan da ya zaga za ka samu ya haife shi. To ka je kana zagin mutumin da ya haife ka, kana cin mutuncinsa, kana kuma wulaƙanta shi da sunan siyasa. Wannan ba daidai ba ne. Abin da dama na sha shiri da ko anan ina faɗa cewa wasu malaman addini na addinan nan da muke da su biyu, garin abin nan suna zuga yara ne suna zagin mutane. Su malaman addinai wasu, ba duka ba. Za ka ji malamin addini ya fito yana zagin shugaba, yana zagin gwamna, yana zagin shugaban ƙasa. Alhalin shi addini, musamman addinin namu na musulunci, barin zo, ya hana zagin shugaba. Addu'a ake wa shugaba, addu'a ake wa shugaba. Amma malamin addini ya hau mambarin juma'a ya zagi shugaba, malamin addinin Kirista ya shiga coci ya hau mambarinsa a coci ya zagi shugaba, kana koya wa yara zagin shugaba, ba daidai ba ne.
Shugaba in yayi kuskure, Allah ya faɗi duk yadda za a yi a tunatar da shi, A jawo hankalinsa.
hankalinsa.
Yanzu a tsarin dimokuraɗiyya, in shugaba ya yi kuskure, ya yi kuskure, ya yi kuskure har sau uku, bai zama kuskure ba, ya zama ganganci, akwai tsarin da za a tsige shi. A tsige shi, amma ba a yadda mutum ya hau yana zagi Yana zagi shugaba.
Malamin addini ya hau mimbari.
Shi limamin da ke zagi ko faston da ke zagi, shi ma shugaba ne. In wani ya zage shi fa?
Tofa.
In wani ya zage shi fa? Shi ma ai shugaba ne, kuma bai so a zage shi. Wanda kake zagin nan uban wani ne, surkin wani ne, jikan wani ne. Kada ka zage shi, ka kira cewa ya yi kuskure, kuma ya yi kuskure. Akwai inda ake magana wa shugaba. Su malaman addini nan su suka gaya mana cewa ga yadda ake magana wa shugaba idan ya yi kuskure, ga kuma yadda ake gyarawa. Idan ya ki gyarawa kuma, ga yadda za a yi masa. To amma ba daidai ba ne a zage shi ko a yi abin nan kamar yadda ka faɗa. Yadda magana na biyu da ka ce, siyasa yanzu ba ana cikinta ne, tunda kwanaki ake kirgawa na a yi zaɓe. Wanda Allah zai zaɓa shi Allah kaɗai ya sani. Mu ba mu san waye zai zama shugaba ba, amma muna kyautata zato cewa muna harsashe, muna ganin wani zai iya zama. Yanzu in ka dubi 'yan takarar nan guda 10 To 18 ɗin nan, in ka ce 'yan takarar shugaban ƙasa a duk wajen ɗan Najeriya yanzu bai fiye ƙirga maka mutum huɗu ba ko biyar.
8.
Kuma duka 'yan takarar shugaban ƙasa ne. A cikin 18 ɗin nan, wanda kuke hasashen watakila ba su ba ne, sai a je a ɗauki can.
A cikin mutane hudun da ake hasashe.
Yawwa, sai ga ba su samu ba, sai wani
Daga can wani wajen da ba a sani.
An yi a Ondo, ana ganin PDP ne ko AC a lokacin za ta iya gwamna a Ondo, sai ga Labour Party ta zo ta ci zaɓen gwamna, wanda ba a ɗauka Olusegun Mimiko zai ci zaɓen ba, saboda me? Baya cikin wa'innan manyan party da suke da ƙarfi. AC tana da ƙarfi a yankin Yarbawa, PDP tana da gwamnatin tarayya. Sai gashi ya fito baya waɗannan jam'iyyun gaba ɗaya. Asali ma kafin ya samu mataimaki wanda zai masa mataimaki ya sha wahala, ana gani kamar ba zai kai labari ba. To da yake Allah ya rubuta cewa shi zai gwamnan, kuma sai ya ci. To siyasa ita haka take. Yanzu kuma a lokaci ya yi da mutane suna lura da mutum ba jam'iyya ba. Lokaci ya yi da mutane yanzu sun ba sai ka gaya musu ba, suna lura da mutum ne ba jam'iyya ba. Idan suka ce za su bi jam'iyya yanzu, don mutum yana jam'iyya A ba mutumin kirki ba, sai ku ce bari ku zaɓe shi saboda kada jam'iyyar ta faɗi, alhalin ga mutumin kirki a jam'iyya B wanda kuke ganin yana da mutunci, yana da karisma, zai iya cire muku kise a wuta, sai ku ki zaɓensa saboda kada jam'iyyar ta faɗi. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am. To baya ga wannan, mu leƙa jihar Zamfara, inda a yau yanzu haka kusan al'umma suna cikin wani alhini na wato musamman 'ya'yan jam'iyyar ta wato babbar jam'iyyar nan ta hamayya ta PDP, wanda kotu ta hana PDP shiga takarar gwamnan Zamfara. Me za ka iya cewa dangane da wannan hukunci na kotu?
Eh to, yanzu tunda muna tsammani kamar yau ne aka ce kotun ta yanke hukunci, to ba za mu yi gaggawa ba. Amma ba sabon abu ba ne a Zamfara. Gwamna da ke kai yanzu, Bello Matawalle, hukuncin kotu ta kai shi ba kuri'a ba.
Gwamna Bello
Wato kaga ba za mu yi gaggawa tunda akwai hurumin ɗaukaka ƙara. An yi a Adamawa wanda aka hana 'yar APC tsayawa, amma kaga sun ɗaukaka ƙara. To tunda hukuncin yanzu kotu ta yi, za mu ji menene lauyansu za su sun yadda da hukuncin ko za su kalubalanci hukuncin.
Za su ɗauka.
Don in ka ce ka hana mutum takara, ka hana shi yanci ne, amma akwai abin da ake hana ka yanci in ka saba wa doka. Kotu tana da dama, in ka saba wa doka za a hana ka wani yancinka da kake da shi. Shi yasa aka yi fursuna ai. Kana da dama ka yi walwala, amma in ka saba wa doka, ka ɗauki doka a nuka ko kai wani abu, kotu za ta ɗauke ta ce a kai ka fursuna. Ai an ɗauke wani yancin walwalanka ne aka kai ka. To wannan suna da dama ɗaukaka ƙara. To ba za mu yi sokaci sosai a kai ba, saboda sai inda Supreme Court ne, kotun daga ke sai Allah ya isa, to da shi ne za mu iya cewa ga shi abin da ya faru. Amma yanzu suna da za su iya tafiya Court of Appeal har Supreme Court.
Na'am, to honorable, kasan kasancewar ka wato gogaggen dan siyasa wanda aka jima ana dama da ku, kun gaje kun ga duk harkar siyasa.
Waɗannan soke-soken tara kare da ake ta yi, wani irin tasiri ko kuma wani irin ƙalubale zai iya jawo ma ita siyasar karan kanta, tunda ba wai jam'iyya ita kaɗai ne take fama da wannan abu ba? A jihar Kaduna mun gani an yi, a jihar Zamfara gashi an yi na gwamna, can jihar Adamawa ma an yi na APC da dai. To duk gasu na daban-daban, wani irin ƙalubale ko kuma kake ganin tikas zai iya jawo wa siyasar masa? Gashi kuma a yanzu haka ana dab da wato shiga kaka'ar zaɓen gadan-gadan.
Wato abin da yake faruwa, ba wai jam'iyyu ne za su shiga damuwa ba, hukumar zaɓe ita za ta shiga damuwa.
ita za ta shiga To ta ina?
Ta riga ta wallafa komai, ta sa a system ɗinta, ga yadda ga suna Abdul Fattah shine dan takarar gwamna a jiha kaza. Sai aka zo aka ce kotu ta ce ki cire. Yanzu ai ga dan takarar shugaban kasa na Almustapha da makarabansa gaba ɗaya, kotu ta ce a cire su gaba ɗaya. To kaga hukumar zaɓe ita take da ƙalubale sosai. Shi yasa hukumar zaɓe doka ya ce su dinga sa ido a gurin primary election da sauransu. To 'yan siyasa, mu 'yan siyasa ba ma son mu bi wasu dokoki wanda shi yake kawo haka. Idan hukumar zaɓe ta sa ido a abin da ta sa ido, in kai ƙara ma dole sai ka hada da ita a kotu, don ita ta sa ido a primary election
Babbar
tun farko, zaɓen share fage ita ta sa ido. To ta sa ido ta ga ba a yi daidai ba, to ta san ba a yi daidai ba. To sai ka ji mutum ya ce ai hukumar zaɓe bai kamata ta ce ita za ta tsayar mana da ɗan takara ba. To yanzu duk waɗannan abu zai zo dagula wa hukumar zaɓe ne. Karan kan shi shugaban hukumar zaɓen ya ce ƙararraki wajen 6,000 ne ko dubu nawa ne da yanzu haka Suke kotu, wanda waɗannan zai dama musu lissafi ne, ba wa jam'iyya ba.
suke kotu.
Jam'iyya yanzu za ta iya zuwa ta sake firamare wanda aka ce ku je ku sake, amma hukumar zaɓe fa suna ne an kai mata, an zo an sake ce ta canza, kuma lokaci na ƙure mata na waɗannan abubuwan. Duk abin daga hukumar zaɓe ne.
To a honorable, akwai yadda za a yi idan abin da ya kai ana iya ɗaga zaɓe saboda waɗannan hukunce-hukunce da ake jiran sakamakon su?
To tun da ni ba lauya ba ne, amma ban yi tsammanin cewa don jam'iyya A ko B a cikin jam'iyyu 18 da suka tsaye da 'yan takarar shugaban kasa sai a ce an ɗaga zaɓe ba. Wannan ya shafi jam'iyya, sai dai kotu. Ita karan kanta kotu na da ikon cewa hukumar zaɓe kada ki yi, amma ban yi tsammanin saboda ƙararraki na wasu za a hana zaɓe gaba ɗaya ba. Duk da ni ba lauya ba ne, ba masanin shari'a ba ne ba, amma ban yi tsammanin Na ra'ayin, ban yi tsammanin hukumar zaɓe za ta ƙi yin zaɓe saboda wasu ba.
Naka ra'ayin kai.
Sai dai a yi in ya zo kotu ta ce ai kun ji sawa ne, don haka a rushe zaɓen a sake. Amma ban yi tsammanin za ta ce ta hana zaɓe saboda waɗannan abubuwan ba, ban yi tsammani.
To idan muka kalli ababen da suke ta faruwa a jam'iyyu daban-daban, wanda kusan an samu taron nan da aka yi, wanda wato ya yi zamana cewar an samu wanda ita kafa talabijin ta wato Arise ta kira domin jin ra'ayoyin su waɗanda manufofin su 'yan takara, wanda akwai ba ga ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, haka shi ma ɗan takarar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai samu zuwa ba, amma dai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu zuwa wannan wajen, har ya ja hankalin wato mahalarta wannan taro din da kuma takwaransa shi wato a Peter Obi na jam'iyyar Labour Party. Wannan kana ganin cewar irin maganganun da aka ringa yi a lokacin, suna cewa ba za su yi wanda bai zo wajen na mutum da bai damu da su ba da dai makamantarsu, ba ganin hakan ƙalubale ne ga jam'iyyun da wasu?
A wancan su ce ba za mu yi ba ma, wanda suke faɗin fa ba su ma da katin jefa kuri'a mafi yawan su. Mafi yawan su. Misali, bari in gaya maka, kaman inda ina kusa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da zan gaya masa ma kada ya je.
Kada ya je wajen Me yasa?
Kada ya ma ya je. Wanda abin da ya hana shi zuwa wancan da aka yi wani kafin wannan da aka yi a Kaduna, aka taro, ya ce shi ba zai je ba saboda ya ga
taron ya karkata, yana goyon bayan wani.
To a ni inda ina tare da shi zan ce kada ka je. Ba wannan ba shi debate ne an kira, amma yanzu kaga ƙarshe sun ce wanda ba zai je ba ba za mu zaɓe shi ba, alhalin kuɗin nan ma ba ku da ma da kuri'a. Eh, ba ku da kuri'a. Watan na taba faɗa a hirar da muka yi da kai a nan cewa da ma za a gyara doka zaɓe, wannan kamfen da ake yi da sauransu a daina. A daina kamfen, a tsaya kawai a kira kamar yadda ƙasashe nawa suke yi, sai a kira debate kawai irin wannan da aka yi. Mutum ya zo ya talla mahajarsa, me zai yi wa ƙasa, me ƙasa za ta ƙaru da shi. Idan ya 'yan ƙasa sun gamsu, a sa live kowanne, ko kana ƙauye za ka gani.
In ka an gamsu da shi, kawai a yi debate din wajen sau uku, sau huɗu, kawai sai hukumar zaɓe ta sa ranar zaɓe. Kowa ya riga ya talla manhajarsa, ko ɗan jaridu kun tambaye shi ya faɗa, duniya kuma sun ji. Sai a zo kawai a yi zaɓe bisa ga me ya faɗa. Amma yawon nan yana sa jam'iyyu kashe kuɗi, yana sa ɗan takara kashe kuɗi bila adadin wanda ba ta da. Amma in aka ce debate ne, akwai ƙasashen da suka yi, na manta sunan ƙasashen, sun kai huɗu ko har su haka suke yi. Ba wai za a fita ana rally ba, ba wani rally, ba wani an taimaka wa kowa. Sai kawai 'yan jaridu su zo su ce, to wani Umar Gital, ka ce za ka tsaya takarar gwamna ko shugaban kasa, me ka shirya za ka yi wa kasan? Ai dama abin da na shirya mutane za su shine za su ɗauka. Sai in ce maganan tsaro zan ba ta kashi 70, maganan ilimi zan ba ta kashi 40, maganan kaza zan ba. Mutane na ji, a tambaye ni ya zan yi in fada. In 'yan ƙasa sun gamsu da abin da na faɗa, kawai sai a je zaɓe. Ba wani maganan zuwa rally, ba maganan zuwa gidan sarkin kara, wani ya endorsing ɗinka, wani bai endorsing ɗinka ba, duk wannan shirme ne. Yanzu masu endorsing ɗin nan kuri'a ɗaya yake da shi. Ka je ka tsaya an ce ai wani ma ya endorsing ɗinka. Wanda ya endorsing ɗinka nan, ka gaya mini a Najeriya yanzu wanda yake da kuri'an mutane da shine in ya ce ku yi nan za su yi. Babu.
Gaskiya dai kam.
Ka gaya min mutum ɗaya a Najeriya yanzu wanda yake da rayuwar mutane yana hannunsa, wanda zai ce in na ce ku yi nan za su je su yi, in na ce kada ku yi nan ba za su je ba. Babu shi.
Na'am, to mu kalli manufofin waɗannan 'yan takara mutum biyu kafin mu je mu ga sauran. Mu fara duba Alhaji Atiku Abubakar tare da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan ka ɗaura su a skeli a matsayinka na Honorable Umar Gital, idan ka ɗaura su a skeli ka dubi manufofinsu da abin da suka bayyana, idan ka dubi abin da suka yi a baya da abin da suka yi a yanzu da yadda suka fito suka ce za su suna so su mulki ƙasar nan, kai a naka ra'ayin wa kake ganin manufofinsa ya dace da abin da Najeriya take buƙata a halin yanzu?
To bari in yi musu adalci duka. Atiku Abubakar ya fi kusa da ni, mun fito yanki ɗaya a duka Hausa Fulani da sauransu, wanda inda yau ya zama shugaban kasa shine za mu ce farkon shugaban kasa da ya fito arewa ta gabas shine Atiku Abubakar, tunda shine farkon wanda ya mataimakin shugaban kasa daga wannan yankin. To ta Atiku kenan. Bari in dawo ta Bola Tinubu. Shugabana ne tunda jam'iyyar mu ɗaya, ina masa biyayya kuma ina fatan ya ci. Domin shi Bola Ahmed Tinubu, idan ka zo a manufofinsu kuma, manufar da mutum yake faɗa ba shine abin da zai yi ba. Inda manufa abin da mutum yake faɗa shi zai yi, da mun gani daga Janar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa ne, mu muka yi kamfen, muka wahala, duk abubuwan da ya faɗa ban yi tsammanin an yi su duka ba. An yi wasu, amma ban yi tsammanin an yi su ba duka ba. Kaga na jam'iyya ɗaya da shi. In ka zo manufan Atiku Abubakar, ya riƙe mataimakin shugaban ƙasar nan shekara 8. Ban yi tsammani mu a arewa ta gabas akwai hanya guda ɗaya da Atiku aka yi masa alfarma ko ya yi mana alfarma ya yi a duk arewa ta gabas. Hanyar da mota zai bi wanda mu talakawa muke bi.
To ba ka ganin shi a lokacin mataimakin shugaban kasa ne?
Mai cikakken iko ne. Yana shugaban kasa Obasanjo yana yawan tafiye-tafiye, kusan kasan nan duk yana hannunsa, shi yake taro da gwamnoni da sauran duka. Bai ai in ya ce wa shugaban kasa Obasanjo, taimaka min in yi hanya daga Gombe zuwa Bauchi a North East misali, daga Gombe Federal Road ne zuwa Bauchi, ban yi tsammanin Obasanjo zai ki amince masa ba, don kilomita 100 da wani abu ne. Ban yi tsammani ba, amma gaba ɗaya North East, ba wai ina condemning ɗinsa ba ne, ban gani ba ni bai yi ba yana mataimakin shugaban ƙasa, bai yi ba. Shi yasa nace maka duk abin da mutum ya faɗa
ba zai zama
ba zai zama lalle zai yi su ba.
To amma honorable, idan ka ce bai yi misali ayyuka ba, amma ya kirkiro ababen da Talaka suke amfana. Yana da kamfanona, misali ga kamfanin gidan talabijin da rediyo wanda yake shi Gotel, wanda al'umma suna amfana da wannan kafar watsa labarai. Bari in kai ka sannan kuma ga makarantar nan ta wato a Apti American University, wanda dubun dubatan al'umma suke amfana da wannan.
American University.
Inda a ce ya so, tunda yau ga birnin tarayya Abuja, inda 'ya'yan ministoci suke, inda 'ya'yan shugaban kasa suke, 'ya'yan mataimakin shugaban kasa, daraktoci, manya-manyan permanent secretary, manya-manyan masu faɗa a ji a Najeriya suna na a birnin tarayya Abuja. Da ya ga dama da sai ya ɗauko ta ya kawo ta birnin tarayya Abuja, ko kuma ya kai ta Ikko, jihar Lagos, amma sai ya batta a arewa maso gabashin da kake cewa babu ko titin da ya yi, ko misali wanda kace kai baka ga abin da ya yi ba, ya batta a can arewa maso gabashin saboda al'umman da suke waje ɗaya su ma su amfana da wannan makaranta din. Sannan kuma ba za a rasa ɗaiɗaiku waɗanda suke cin gajiyan wannan makaranta din, watakila 'ya'yan abokanai ko kuma 'ya'yan ɗan uwansa ko kuma 'ya'yan wasu talakawa ko kuma wanda wasu 'ya'yan talakawa da suka yi wani hazaƙa aka kai musu. Sannan kuma ka dubi gidan ruwan nan na Faro, wanda shi ma gashi nan al'umma ne wanda inda ya ga dama da zai iya kai shi Lagos.
Faro.
Mun ga cewa 'yan arewacin Najeriya da yawa da suke da kamfanonuwa wanda babu su a arewacin Najeriya.
To, Abdul Fatah, har ka bani dariya.
Na baka haske.
Eh, to, ka ban dariya.
To, dariya.
Don mutum ya yi kamfaninsa ya kai yanzu misali mu bari mu fara da makarantar. Ban yi tsammanin akwai talakan da zai iya biyan kuɗin makarantar da Atiku yake da shi a Adamawa ba. Ban yi tsammani ba. Ɗan talaka a ce yana da kuɗin da zai iya biyan kuɗin makarantar Atiku, ban yi tsammani ba. A makaranta kenan kake.
Amma akwai ma'aikata ai.
Fine. Don idan ma misali kana ce yanzu ga Alhaji Aliko Dangote, ba dan siyasa ba ne. Ya yi kamfanoni, ban yi tsammanin akwai a Kano ba.
Babu a arewacin Najeriya.
A,
sai guda ɗaya Obajana a nan jihar Kogi.
Amma 'yan Najeriya na amfana. Yana da shi a ƙasashen Afirka da yawa.
Na'am, kamar su Tanzania.
Mutane na ɗan kasuwa kenan. Amma ɗan siyasa kace ya yi abu, shi yasa don ce ba na so in dinga shiga personal rayuwar mutum. Wannan kamar personal rayuwarsa ne.
Na'am, amma ababe ne da suka bayyana.
Wanda ya yi wa kansa. Ni da kai duk 'yan North East ne. Na ce maka aikin hanya. Da ka ce yau ga Atiku ya sa an gina asibiti a Adamawa, asibitin ciwon kai wanda zai yi ƙwararrun likitocin ciwon kai da za su yi jinya kyauta a Adamawa ko a Jada.
Na'am, mahaifarsa.
Za mu ce lallai Yayi.
yayi.
Shi ne ni nake faɗi, amma don kamfani, ni ma na da kamfanoni, don kamfaninsa wannan na personal rayuwansa ne.
Na'am, wannan na cin gashin kansa ne.
Cin gashin kansa ne. Ba abin da ya shafi Najeriya a ciki.
Na'am, harkar siyasa. Na'am, kuma ba al'umma ba su amfana da shi.
Duka suna masa aiki ne, yana biyan su.
Oh, wannan riba ne kawai na kansa.
Wannan personal riba ne na kansa. Ni ina magana cewa a ce ga abin da ya yi wanda talaka zai mora.
Talaka za su mora a matsayinsa na mataimakin shugaban kasa a wancan lokacin.
A wancan lokacin.
To, tun da ka faɗi haka, mun kawo ɓangaren shi Bola Ahmed Tinubu da kake maganan cewar idan aka kwatanta shi da cewar tun da Atiku yana mataimakin shugaban kasa shekara 8 ba abin da ya a yankin da ya fito, arewa maso gabashin Najeriya. Idan ka koma jihar Lagos, kudu maso yamma, inda shine dan takarar nan ya fito, kuma a nan yayi mulki a jihar Lagos, mun ga irin makamakan ayyukan da ya yi. Amma akwai wasu ababe wanda ake ganin cewar ai lokacin da duk wayannan abubuwan da ya bai yi su ba sai lokacin da yake gwamna, kuma da gwamna din da shi ya samu duk ababen da ake ganin cewa ya zama abin da ya zama. Me aka yi haka?
Idan ka koma a Bola Ahmed Tinubu, watan ka je ka tambaye mutanen Lagos. Ni ban taba yin ko wata 2 a Lagos ba tun da Allah ya halicce ni.
Masha Allah.
Ban taba yin ko wata 2 ba, nakan je ne in dawo. Ka je ka tambaye mutanen Lagos, za su ce maka ga alherin da ya shirya. Shi ne fa ya sa gwamna ne aka zaɓe shi, ya ga zai lalata jihar Lagos, ya ce maza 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 ya tafi, ya nan da kayansa ya tafi, ya kawo ya sake sa wani ɗan takara wanda yanzu shine gwamna a Lagos. Saboda menene? A gyara jihar. To, wannan mutumin Bola Ahmed Tinubu bai taɓa riƙe mukamin gwamnatin tarayya ba.
Sai na wannan?
Bai a wancan zaɓe ne ai. Gwamna aka zaɓe shi.
Wani mukami haka.
mutanen Lagos Wani mukami haka bai taɓa riƙe ba. Kasuwancinsa kawai yake yi. Amma Atiku gaba ɗaya rayuwansa a gwamnati ne. Ya fara a kwastam kafin ya zo har ya zama mataimakin shugaban ƙasa.
Yake ta neman shugaban kasa har
To amma kuma ya cewa ai ya jima shekara da shekaru babu mulki a hannunsa, kuma bai fasa aikata abu.
Babu mulki a hannunsa. Abdul Fatah, ina ce ba na so ina girmama shi.
Mu shiga
Ma'aifi ne, ya haife ni. Ba na so kuma Yawa.
mu shiga wani abu.
Shi ya haife ni kuma ina masa fatan alheri. Yau in ya zama shugaban ƙasan nan, zan fi kowa murna.
Na'am. To mu koma jam'iyyar taka ta APC, wanda a kake gani kake fatan dan takaranka Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen shekara ta 2023. Me kake ganin jam'iyyar ku ta APC wanda a yanzu idan kuka fita yaƙin neman zaɓe za ku gaya wa al'umma za su aminta da shi, za su yadda da shi, kuma za su ƙara zaɓen ita wannan jam'iyya da a shekarar 2023?
Wato abin da nake lura shine mutane nake ce su bar maganan jam'iyya su dinga duba mutum.
Shi Bola Tinubu za a duba.
Za a duba. Menene yayi kuma menene zai iya. Inda a ce ba party ko zero party yayi yake ciki, zai iya cin zaɓe. Menene zai yi?
Ya bi kana ganin Tinubu ya koma wata jam'iyya shi din
zai iya cin zaɓe. Bari in maka misali da baka tambaye ni ba. Kowa ya sani a jihar Bauchi ni dan APC ne, amma gwamna na PDP, Bala Kaura, wasu muhimman matakai da yake ɗauka sai ya shawarce ni, ina daga cikin wanda yake shawarta.
Bala Kaura. Masha Allah.
Kaga kenan ba jam'iyya muke dubawa ba.
ake
Yanzu ba ni da baki ni yanzu ni da kai in kira mutane in ce ku kada Bala Muhammad, alhalin wasu decision da ya ɗauka ya shawarce mu. Kaga kenan mutum ake yi.
ake
Yanzu muna PDP tana da ɗan takarar majalisar wakilai a gurina, amma na sa wani, akwai namu na APC. Karan kan gwamna na ce masa ni ba zan taɓa ce a kada ɗan takara na jam'iyyar APC ba. Leku Jafar Leku, ban taɓa yadda wani ya ce a kada shi ba. Kuma gwamna Bala ba wasu muhimman matakai da yake ɗauka, in dai muhimmai ne, ina daga cikin wanda yake tuntuɓa. Kaga bai damu da ina APC ba, bai damu da To shine nake so ina gaya wa mutane, Tinubu za mu duba, Ba APC ba.
cancantan kawai yake dubawa. ba APC.
Akwai mutanen kirki a PDP, akwai mutanen kirki a APC.
To a ranka daɗe, kar kai nisa da wannan, kasancewar shi Bola Tinubu ya fito daga APC ne, kuma duk abun nan da aka yi a matsayinsa na jigo jaga, shi yasa ake kiransa ma jagaban a jam'iyyar ta APC, wanda ana ganin cewar akwai wasu ababe da ya kamata a ce a matsayinsa na jigo ya yi magana ko kuma ya tsawatar ko kuma ya ba da gudunmawa, wanda kuma ba taɓa jin wannan ba.
Bari maka gyara, jagaban nan ba jagaban APC.
To jagaban Bargu.
Yawa, ban sani ba ko yana ba wa President Buhari shawara ko baya bayarwa, domin ban tashi kusanta da shi ba sai bayan primary election. Yauwa, ni tuntuni ina bayan Osinbajo kan ya zama mataimakin shugaban kasa, akan ya zama shugaban kasa.
Shi mataimakin shugaban ƙasa.
Ban tashi kusantaka da Tinubu ba sanda ya zama dan takararmu.
Masha Allah. Asiwaju,
To a jam'iyyar namu ai na ce zan yi adalci wa kowa.
Kwarai da gaske.
Akwai kurakurai A jam'iyyar wanda a gwamnatance aka tafka.
a jam'iyyar.
Yanzu ko maganan canjin kuɗi da ake yi a wannan ƙurarren lokaci, ni ba masanin harkan kuɗi ba ne. Ko a yau aka ce an canza kuɗi, Eh, ko yau aka ce an canza kuɗi, ba abin da ya shafe ni.
Amma kai ɗan kasuwa. ya shafe ka ƙwarai da
Yanzu ka biyu jikina ba 2,000, in zan baka kuɗi yanzu sai dai in tura maka. Don yau ko a yau aka ce a canza kuɗi, ba abin da ya shafe ni.
Ko kaɗan bai dame ka.
Ko kaɗai bai shafe ni ba, bai shafi kasuwanci na ba, don ban tara kuɗin a ko ina ba. Kuɗin da in na tashi zan tura zan baka ne kawai a harsashe a waya.
To amma ta yana kake ganin gwamnatin ta yi kuskure?
Akwai abubuwan da gwamnati ta yi kuskure. Kwanan nan ministan kuɗi ta ce ba ta da labarin maganan canzan kuɗi, wanda shi gwamnan babban banki a bisa doka yana ƙarƙashinta ne.
canjin kuɗi.
Sai ga shugaban ƙasa da kansa ya zo ya tabbatar da cewa gwamnan babban banki ya sanar da shi.
ya sanar da shi.
Ita kuma tana economic team, wanda dole ne a ce wannan ƙungiyar nasu na tattalin arziki na ƙasa ta san da wannan abu kafin ma 'yan ƙasa Su sani.
su sani. Na'am. Ko kuma a je a samu shugaban ƙasa su ce ga abin da team ɗin take tattaunawa.
To kaga wannan ga abin To kaga wannan kuskure ne babba. Ba za mu ce ministan ta yi ƙarya ba, tunda iya gaskiyanta ta faɗa.
Gaskiya ta faɗa.
President iya gaskiyan shi ya faɗa.
Kwarai da
Central Bank governor iya gaskiyan shi ya faɗa. To kaga kuskure ne a ce ƙungiya guda ɗaya kowanne na da maganansa daban.
daban-daban.
Akan abin da ya shafi muhimmin abu irin
irin wannan. Gaskiya ne.
Kaga kuskure ne. Idan aka ce za a bi irin waɗannan kuskuren, yana da yawa. In ka dawo har ko ga harkan tsaro, za ka ga akwai kurakurai da yawa wanda za ka ji National Security Advisor ya ce kaza, chief of defense staff ya ce kaza, Inspector General of Police ya ce kaza. Kuskure ne, kuskure kuma ba laifi ba ne. Laifi daban, kuskure daban. To in ana samun kurakurai, gyara shi ake yi. Kada a ɗauki kuskure a yi jojin mutum da shi. In ana kuskure, to sai a gyara. To shi yasa nace duk abin da za a yi, a dinga duba mutum. Yanzu idan jam'iyya na ta APC ta sa mutumin banza, 'yan Najeriya su taru su ƙi zaɓensa, su zaɓi mutumin kirki. Idan jam'iyyar PDP ta sa mutumin banza, 'yan Najeriya su ƙi zaɓensa, su zaɓi mutumin kirki.
Na'am, to mu koma kan maganar da shi Asiwaju yake maimaitawa, yana magana cewa zai ɗaura daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya. Wayar kuma gashi kai ma ka faɗa, ka ce a cikin jam'iyyar na akwai gwamnatin ta yi wasu kusakurai ta wasu ɓangarori. Shin tunda kuna kusa da Asiwaju, wani shawari za ku bashi? Misali, za ku ba shawaran ya canza manufofin tsara cewar zai ci gaba akan
Oh, ba na kasa ka ba, bari in baka amsa. Babu mutumin da zai je kasuwa ana gasar miya ya ce mahaifiyata bata iya yin miya ba.
Tofa.
Dole ne ka dinga ce mahaifiyarka miyanta yana da daɗi, Idan ka zo za ka ɗora akan yadda take yi, ba ka ce za ka yi irin nata ba fa.
daɗi.
Zan ɗora. Kamar abu ne haka kace za ka ɗora a kai. Yawwa, Hausan ne mutane su fassara shi da kyau su fahimci menene. Babu yanzu in ya zo ya ce ba zan yi yanayin yadda shugaban ƙasa yake yi ba, Ya barar.
shugaban ƙasa Ya barar.
Dole ne, babu, na gaya maka, babu mutumin da zai zo ya ce uwarsa bata iya yin miya ba kuma a yi masa tafi. To in an masa tafi, za a yi mishi dariya nan gaba. Dole ne ya ce ma'aifiyana ta iya miya, in na zo a yi gishirin nan da take sawa, ni zan ɗan ƙara gishirin kaɗan.
To wato Idan na fahimce ka, wannan magana da yake kenan magana ce mai harshen damu.
Ba mai harshen da magana ce wanda take kan tsari.
Na'am, take da tsari.
Yawa, wancan ai tsari ce ta President Muhammadu Buhari. Ba tsari ne wanda jam'iyya ta gindaya shi Shi ba.
gindaya ba.
Kuma jam'iyya tana tafiya yanzu duk shi kan kansa Tinubu ai ba za ka ce bai da laifi ba. Akwai inda yake da kurakurai, ai dan adam ne. Yanzu duk wanda zai kishi zaka je yana kinsa. Ba a ce fa bai yi aiki ko bai cancanta ba, ko ka ji ana ce ya yi tsufa, ko a ce ya zai yi Muslim Muslim ticket.
Ko a ce ba shi da lafiya.
Shi kenan, ba a faɗin maganan da ya yi ƙasa da wannan. Akan wannan ake kawai cewa bayi da lafiya, ya tsufa, ya zai yi Muslim Muslim ticket. Shi ne kawai. Amma ba za ko kwanan nan dan uwanmu Alhaji Atiku Abubakar ya ce in ya zama Voice of America ta hira da shi, ya ce zai sayar da sauran kamfanoni da Najeriya take mallake da su
To ai dama Akwai wannan tsarin.
wa 'yan kasuwa.
Misali, ya taɓa faɗa ko a shekaru 4 da suka wuce, a lokacin shekara ta 2015 ya yi wannan, wanda 'yan Najeriya watakila rashin fahimta ne yasa ba a fahimce shi ba, wanda kuma ga wannan tsarin akwai ɗaya daga cikin tsarinsa kuma kun ɗauka ita wato kamfanin mai na NNPC, wanda kuka zo kuka sanya shi a kasuwa.
Ba sanya shi a kasuwa ba ne.
Na canza tsari kuka yi.
Don yanzu misali, Abdul Fatai, sai aka ce Abdul, ba za ka amsa ba?
Zan amsa.
Duk sunanka ne.
Duk sunana ne.
To me aka canza?
Na'am, ba ka gana canza tsarin gudanarwa.
Abdul Fatai Sai aka cire, dama Abdul ake kiranka, sai aka sa Abdul Fatai.
Eh, zan amsa, sunana ne.
Shikenan. To shi fa ba wannan ba, zai sayar ne kawai gaba ɗaya wa 'yan kasuwa. Yanzu sun sai da NEPA. Ka ga wahalan da muke sha.
To ai kuma ita ma jam'iyyar taku ta yi alkawarin za ta wannan, gashi man bil har yanzu shiru kake ji.
Shi yasa nace maka akwai kurakurai.
Na'am, irin waɗannan suna daga cikin wannan kusakurai.
Akwai kurakurai. Yanzu kaga da ka faɗi na Mambila Plateau, minista mai wanda aka sallame shi, Sale Mamman, ya ce filin ma ba a share ba, ya shi ya gaya wa duniya. Amma lokacin Fashola yana ce aiki na nan Yana tafiya.
ya tafi.
Da shi ya zo sai ya ce filin ma ko Share shi ba a yi ba.
ko share shi ba.
Kuma Allah ya taimake mu, dan jihar ne. To da ko share shi a me yayi? Saboda an lalata tafiyan. Bai kamata a ce a wannan gwamnati ne mutum zai yi irin wannan ma har a bar shi ba. Har a bar shi ba.
Bai kamata. Shi ne ce maka akwai kurakurai. Shi yasa nace in muka tashi yanzu ana duba jam'iyyar, a daina duba jam'iyya, a duba Cancanta.
cancanta.
Idan APC ta sa mutumin banza wanda zai cutar da al'umma ne, a kada shi a zaɓe. Idan PDP ta sa mutumin kirki, a zaɓe shi.
Na'am, to masha Allah, ina ganin da daidai wannan gaba din za mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi idan muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da wato tattauna na ta kasance tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda ke dan kasuwa kuma dan siyasa, masani akan harkokin siyasa kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amurai da kullum, inda muka ɗauki tsawon lokaci ma tattauna akan wasu ababe daban-daban a dangane da siyasar 2023. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, Allah bashi idan muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa da cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka tattauna tare da shi wato Honorable Umar Musa Gitalon da yake dan kasuwa kuma dan siyasa mai sharhi akan al'amura da kullum da kuma fashin baki akan siyasa din. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillah, kafin mu tafi mu tattauna wasu ababe muhimmai masu batutuwa dangane da siyasar shekara ta 2023, wanda har yanzu ka fara ba da misalin dangane da shi wannan canji din, zan so a ce ka taɓa mana ɓangaren da kake ganin gwamnatin tarayya ta gaza a wannan ɓangaren da batun canji ɗin, domin 'yan Najeriya suna ta maganganu ta ko ta ina, musamman wanda suna ganin cewar hakan kaman ya wato ya menene ya musu kaɗan wajen canjin kuɗin da kuma ababen da ake ganin cewar iya adadin kuɗin da za ka kai a canza maka, wanda ita gwamnatin ita gwamnan babban ba shi gwamnan banki ya fito ya karyata batun magana da cewar babu adadin kuɗin da za ka kai a wani ɗinka, amma dai ya zama da cewar kuɗin halastattu ne. Sai wanda suna ganin cewar kaman akwai hannunka mai sanda a cikin wannan magana, domin ko idan aka ganka da buhun kuɗi ana iya wato riƙe ka a bankin, tunda watakila jami'an EFCC sun baza wato ma'aikatan su ta ko ta ina bankuna daban-daban, kawai da an ga wanda bai da yana jan buhu kawai a damƙe shi a wani ɗinsa, a ji a tume shi da wasu tume-tume. Idan ka kalli wannan lamarin, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da wannan tsari ɗin.
Wasu suna ganin cewar ma tun da ake kawo tsare-tsare a gwamnatin Buhari ba a taɓa kawo wani tsari mai kyau da zai ceci ƙasar nan a yanzu ba irin wannan tsari din, wanda ya zo yanzu ga dala a kasuwa nan, dala ta zama abin da ta zama, naira ta faɗuwa warwas, wanda a ƙasashe yanzu in ba da kuɗin, wato a kuɗin Ghana za ka hada ba, a Afirka yanzu ko ina yanzu darajar naira ta faɗi a duniya. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
Wato da farko abubuwa yadda aka fito da abun kwasan bai yi daidai ba. Saboda 'yan uwanmu ƙauyawa, mu 'yan ƙauye ne, wanda yawancinsu ba su yi imani da banki ba. Yanzu misali, daga an ce watan nan ya ƙare an shiga Disamba, za ka ga mutane suna kin karɓan tsohon kuɗin saboda sabon. Da an yi tsari ko an ce an shi yasa ce maka ɗazu, da an sa economic team ɗinsa, masana harkokin tattalin arzikinsa, za a ana sake sabon, ana amfani da tsohon. Yanzu duk kuɗin da ya shiga banki ba sa sakewa, kuɗi na dada rikewa a hannun mutane, kuɗi na karanci.
Kana nufin da lokacin da aka canza waɗannan naira 100 na leda ɗin, naira 20 da naira 50, Haka aka suka tafi.
Yawwa. Kaga haka wancan suka ɓace. Ba in ya shiga banki ba zai dawo ba. To yanzu kaga yana tafiya banki, sabbi ba sa yawo a hannun mutane. Wancan ya shiga banki kuma baya fita. Ana kama ana tattara shi ne. Kana tattara abu baka sa makamancinsa ba.
Baka fito da Na'am, baka fito da wani ba.
Baka fito da wani ba. To wahala zai yi yawa, mutane za su sha wahala sosai. Da an yi amfani da tunani, sai a ce to za a canza kuɗi daga watan 10 har zuwa watan 6 na shekara mai zuwa. Za a dinga amfani da tsohon da sabon. Duk tsohon in ya shiga banki Ba zai fita ba, sabon yana fita hannun mutane.
Bai zai fita ba.
Kaga ai kana mai gurbin sa kenan. To yanzu ana tattara tsohon, ba a sake sabon ba, kuma ka ce nan da kwana 40 da wani abu Mutane ba za su sake amfani da shi ba.
47.
To duk wanda ka kawo masa ciniki da wannan kuɗin yanzu ba zai karɓa ba.
Zai ji shakkan.
Zai ji shakkan karɓa. To inda za a samu matsalan kenan, kaya za su hauhawa, gashi kuma ba kuɗi a hannun mutane. Ni ban goyi bayan mutane da suke ce an yi ne don a karya mutane. Babu. Yanzu duk mai kuɗi ba amfani da kuɗi a jikinsa. Duk abin da za ka yi
Cashless kawai da.
Shi kenan za ka yi shi. Ka je bankin ka ne ko ka ɗau wayanka ka tura wa mutum kuɗi. Ba physical cash ba ne. Physical cash ɗin nan tun ba wanda za a ce yau in ka ce an karya mutum, an karya shi wajen biliyan 10, me yasa ya ajiye biliyan 10 a gidansa? Ka kai su banki a sai ta juya. In kuɗin ka ne, ka kai su banki. Yanzu kaga Dangote na kuka?
Ha, lalle fa.
Zai kuka, ya fi kowa kuɗi.
Ko Adenuga.
Kaji suna kuka? Waye yake kuka? Wanda ya san ya ɓoye. To in ka ɓoye, yanzu an ba da dama aka kai ka raba shi. Abinda ban ji daɗi ba shine a ce wai in mutum ma ya je deposit za a kama shi. A'a, yaya ya samu kuɗin kawai. Amma ko razana mutane ka ce za a kama shi, za a yi kaza, ba daidai ba ne. Kuskuren babba shine lokacin da aka ɗiba ya yi kaɗan. Idan ya yi kaɗan yanzu sai ku sake, sai president ya launching ɗin wancan kuɗin, sai a sake shi, yana shiga banki, ana mu'amala da su duka, ana janye tsohon, ana sake sabon. To mutane za su samu kuɗi a hannunsu, za su dinga kasuwancinsu, za su yi walwala. Amma mutane ka ɗaya tsohon, baka sake sabon ba. Yanzu duk mutumin da ke da miliyan 20, 30 tsohon kuɗin nan duk a dame yake. Yanzu ka je kara wajen sayan shanu, wajen sayan su shinkafa da ake zuwa ƙauye, in banda Allah ya sa masu POS din ma ai kuɗin suke amfani da shi.
Kwarai da gaske.
To ka je ka ce wannan nan da yanzu ka je sayan, masu sayan shanu da sauransu suka je sayan shanu da wa'annan kuɗi, wataƙila za a ki karɓa. In ka ki karɓa, ya za ka yi da shi? In ya karɓa, me zai yi da shi? In ya ce in an kai bankin ya wuce hankali, za a ƙwace kuɗi, za a ce ina ya samu ya a sa kuɗin kawai a ce to duka wanda yake da kuɗi yana kaiwa banki, ana ba da sabon, tsohon na tafiya, ana ba da sabon har a zo a gama. Amma yanzu ka zo ka ce a nan da kwana 40 ma'aikatan gwamnati albashinka na wata, Ba kowa ne dan albashi ba.
Na'am, to kana ganin cewar akwai raɗaɗi da ake ganin cewar an yi wannan tsarin ne saboda 'yan siyasa, domin takaita wato a amfani wajen kashe kuɗi a wajen 'yan siyasa. Ana ganin cewar tamkar ma 'yan siyasa ɗin zai fi shafa kai tsaye. Me za ka yi cewa?
Abdul Fattah, bari in gaya maka abinda mutane ba su so su ji.
Na'am.
Yau a ce ina da biliyan 100 da ake faɗi mutum ya ajiye a gida. Kai shi CBN governor ma wani zai kira shi, wani da ikon da zai kira CBN governor din ya ce ya zo ya karɓi kuɗin nan a canza masa. 'Yan siyasan suna da ƙarfi. Abdul Fattah.
Na'am.
Zai ce zai kira Central Bank governor ne ya ce, kai, ina da biliyan kaza a gidana, a zo a kwashe a mayar da sabbin.
Kawai.
Kawai.
Zai bayar.
Akwai masu iko haka.
Na'am.
Akwai wanda ake kira su kafi gwamna, akwai wanda ake kira su kaba, suna nan wanda yan suna da kuɗin, duk wannan a hayanin duk ba zai shafe su ba. Za su kira shi Central Bank governor, ba ma manajan wani banki ko MD na wani banki ba, Central Bank governor din su ce muna da kuɗin mu, zo ka ɗiba a canza mana.
Na'am.
Ba zai shafi waɗannan mutanen da ake magana kai ba kwata-kwata. Shi yasa na ce maka wannan canjin lokacin ne ya kaɗan, kuma koma na da ya yi kaɗan a yanzu a sake wancan kuɗin sabon yana walwala, wancan na tafiya wannan, to mutane su samu kuɗi. Yanzu gab da Disamba yan uwanmu Kiristoci za su tafi bukukuwansu na Kirsimeti, ga abubuwa ya yi tsada. Nan ka shiga jirgi zuwa Bauchi 70,000 ne.
Ha da shida.
To don Allah don Annabi, ka zo an tattakura mutane irin wannan. Ka je kasuwa, buhun shinkafa ana 35,000 zuwa 40,000, da yana 20 da wani abu. Daga waɗannan abubuwan gashi ya harba mutane. Ya ake so mutane su yi? Abinda ni da zan ba da shawara ko economic team din dole a koma gurin su fa. Kada a ɗauki shawaran kawai Central Bank governor a yi hukunci. A zauna da ita ministan kuɗi da wa'innan wa'inda suka san tattalin arziki, tunda abu ne mai kyau, tunda doka ya ce kowane shekara 5 ne a canza. Haka doka ya ce.
Kwarai da gaske.
Kowane shekara 5 ne a canza. To in aka zo canza wannan ba irin wannan ba a ƙurarren lokaci, waye yake yawo da kuɗi yanzu? Yanzu duk mutumin da ya ce ya aje miliyan 200 a gidan shi ma, tsaban kuɗi miliyan 200.
Ganganci ne.
Ganganci ne.
Kwarai da gaske.
Kuɗi akwai gurin aje su a banki. Ba abun nan ba ne.
To wannan haka yake. Masu kallon mu a yanzu kan ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar, tare da fatan za a yi amfani da tausasan kalamai, tare da fatan kuma za a guje mai da martani akan kiran wani ko kuma cin mutuncin wani ko kuma mai da martani akan kiran wani, tare da fatan za a takaita zance da kuma kalamai din, tare da fatan kuma za a sassauta. Wannan dama ce da muka baku, tare da fatan za ku bayyana naku ra'ayi ne dangane da abin da muke tattauna, tare da fatan za a gudu tare a kuma tsira tare. To ranka da honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, idan ka duba ɓangaren abin shafi shi wannan ɓangaren canjin kuɗi ɗin nan, sannan kuma a cikin maganar canjin kuɗi, dalilan da suka sa an yi magana hada batun maganar kuɗaɗen da suke hannun 'yan ta'addan bindiga waɗanda suke garkuwa da mutane da makamantansu.
Kai, don Allah, wannan ma bana so ma in ji wannan magana a cewa yana daga cikin Dalilai.
dalilai. Na'am.
Kuɗin 'yan ta'addan nan in aka tara gaba ɗaya ya yi miliyan 200?
gaba ɗaya Zai fi miliyan 200 ranka.
Aka a faki ne a yake faɗi.
To.
Eh, to akwai mutumin da ake ce za su aje biliyoyi a gidansu. In an ce magana 'yan ta'adda ne, ai za a iya katse wannan. In akwai dokan banki, ba za ka iya cire kuɗi kaza ba, sai dai ka yi transfer ɗinsa a account ɗin mutum. In ba za ka iya cire wannan kuɗin ba, ina ma za ka kai wa wani ɗan ta'adda? Kamar da na gaya maka, nace yanzu ka ce 2,000 ma babu a jikina. Duk kuɗi yana banki. Za ka yi shi da canzawa, za ka yi abin nan ne kawai.
Na'am, to ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fata barka da ƙoƙari.
To barkan kare, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Kabiru Highlanders daga cikin garin Jos.
To barkan ka da shigowa mutanen jihar Plateau.
Na gode. Gaskiya na ji daɗin bayanin wannan bako naka. Magana ta gaskiya, yana ƙoƙari wajen yin adalci na faɗar gaskiya.
Masha Allah.
Kuma haka ake so dama ɗan siyasa ya kasance. In za ka yi magana ka faɗi gaskiya, kar ka yi son ranka.
Kaga magana da ya faɗa akan bawan Allah nan, mataimakin shugaban ƙasa, wanda ba mamaki Allah ya bashi, wato Atiku. In muka duba game da magana da yi na cewa wannan, ko in ce kai ne ka mai tambaya akan irin misalai da ka kawo na makaranta da yi da sauransu. Wallahi ina daga cikin Abdulfata wanda raina yake ɓaci akan cewa wannan makaranta mu 'ya'yan talakawa ta gagare mu. Kuma kasancewarsa shi babba a arewa wanda zai iya faɗa a ji. Kuma abun kunya ne a ce an hanyar da ta tashi daga kamar Gombe zuwa Adamawa, a ce wannan hanya ta gagara. Ni a matsayina na ɗan arewa mai kishin arewa, gaskiya ban ji daɗi ba, Abdul Fata.
Allah sarki.
To amma in Allah ya bashi, muna fata ya yi ƙoƙari ya gyara. Duk da ni ɗan APC ne, magana ta gaskiya, amma ina so a dinga kamanta gaskiya da adalci a cikin tafiyar gwamnatin Najeriya. Daga ƙarshe, Abdul Fata, ina kira ga 'yan uwana 'yan arewa Hausa Fulani, domin muna yin sake wajen kuɗaɗen mu a cikin gida, yana da kyau mu dinga kaiwa banki domin gudun kar wani abu ya faru. Kaga ga lokaci yana kurewa. Da fatan Allah ya sa al'ummar mu za su yi hanzari su je su caccanja kuɗin su. Allah ya ƙara muku albarka, ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya mutanen jihar Filato tare da wannan gudumawa taka. To fata alkhairi a gare ka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amu alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abubakar Usman ne daga Ebonyi State. Ni dai kam na zo latti yau. Dan dai kawai na je ji magana ɗaya biyu ne ta ƙarshe ƙarshe.
Allah sarki, daɗi ya barka Malam Abubakar.
Eh, amma dai ina ganin dan magana ɗaya da bakon na ya faɗa dai, ya ce a yi adalci ma shi Tinubu. Duk magana da mutane suke yi suna magana ne a kasawansu na rashin hujja da za a caccake shi ko a tokar da shi. Ana ta magana ne akan bai da lafiya, Muslim Muslim ticket. Wannan daman kame kame, idan mutum baya da hujja, daman zai ɗauko wani abin da ba hujja ba ne sai ya kama. Abin da ake faɗa shine mutum ya ɗaga shi ya ce wannan ya sace kuɗin shi, wannan bai iya economy ba, wannan bai yi kan shine. Haka ne ake siyasa. Wannan gaban dab shine lokacin da na shigo kenan.
Na'am.
Sannan bakon kuma ina son kara, mai yiwuwa na san ya sani wataƙila dai kawai dai ya ɗan yin rufa-rufa ne bai san, amma kuɗin da ke waje a wurin bandit wallahi ya fi miliyan 200.
Ya ba da misali da idan aka kwatanta da wani wanda ya ɓoye wasu kudade a gida.
Akwai sojojin da ma kwanakin nan.
Muna tare da kai.
Eh, ai ana magana ne, Abdulfatah, ana magana ne akan cewa, Abdulfatah, wajen 3 point something trillion aka buga, amma 2 point something trillion yana waje a wurin mutane. Abin da ke banki babu shi a hannun ma'aikatan bankin ma, ba su da kuɗin da za su iya biyan staff ɗinsu. Kullum za a ga ana sa mutum unnecessary charge da kayi deposit za a cire kuɗin ka don suna ka da kuma ka je banki ka ce baka da shi ma za a baka, amma yanzu ba su da shi. Saboda ne saboda kowa ya tattara kuɗin sun koma sun je an aje a gida, wasu sun kai yana hannun banki. To kuɗin da ke yawo a wajen mutane ya fi kuɗin da ke institutional wannan na banki. Kuma to ai kaga Abdulfatah, ai baya aka ci ba gaba aka ci ba.
Gaskiya.
Ya kamata a ce kuɗin da ke banki ya fi wanda ke waje yawa. To ni da shine na wata, amma ba zo ku yi haƙuri, ina tare da shi 100% akan abin da na ji kaɗan.
To muna godiya. To muna godiya.
Amma kuɗin da ke waje din ya fi 200 million ya fi.
Na'am. To muna godiya Mala Abubakar daga Ebonyi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Malam Fatah.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To kuna magana da Abubakar ne daga Zamfara.
To Mala Abubakar, barka da shigowa, ina gudumar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na ji daɗin maudu'in da muke tattaunawa.
Na'am, to muna godiya.
Game da canjin kuɗi da sauransu. Gaskiya maganar da bawan Allah ne ya faɗi akan hakan magana ce ta kware, faɗa gaskiya akan hakan. Saboda abin da ke faruwa, ni ga nawa tunanin is one is a plan na kare wasu manya a cikin ƙasar da sauransu. Why? Because abin da ya sa na faɗa haka, lokacin tsohon gwamnatin Buhari, lokacin yana soja, sai muke an taɓa samun irin wannan issue ɗin. Wadda lokacin bayan hakan ya taɓa fitowa ga kamfen, ya yi confessing cewa wancan gwamnatin nashi na baya ya samu matsala ne based on bai consulting economic expert ba a game da canjin kuɗi. So don haka game da haka nan Sai ana zuwa ana ta samun matsaloli har ya kai ga da naira na Najeriya zaman dala 2 take ga lokacin. To aka zo aka samu matsaloli akan hakan. Da same thing kuma wanga ya zo ya yi shawara daga shi sai gwamnan bankin Najeriya CBN sun yi magana da shi, kuma ya zo yana faɗin cewa ita kuma ministan finance ta zo tana maganin cewa ga lokacin da za a canza kuɗin, ita ba san lokacin da abin ya faru ba. Ya kace magana ce ba daga shawara gare ta ba, ya kace ita ma ta jiya. So ni nawa gudunmawa da zan ba da kenan. Kwana lafiya, sai an jima.
To muna godiya mutanen jihar Zamfara daga wani isa. To a ranka daɗe, kafin mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kiraye, ka dai ji waɗannan 'yan kiraye-kiraye da aka yi, musamman shi daga Ebonyi, daga jihar Plateau da kuma jihar ta Zamfara. Me za ka iya cewa dangane da wannan kiraye kafin mu je mu ɗauki kira na gaba?
Mutane sun fahimci abin da nake nufi. Ai kaga dukka ba wanda ya ce abin da na faɗa ba haka ba ne. Dole ne watan kuskuren shi ne kamar yadda wannan ya faɗa cewa kuɗin da ke hannun bandit.
Na'am.
Ni ban sani ba ne ko ina ɓoyewa. Da farko ban san kuɗin da ke hannunsu ba, amma ba yadda za su, ai ba kuɗin suna yi suna tarawa ba ne. Kashe shi suke yi.
Su ma suna
Anyhow suke kashewa kawai. Tunda kuɗin da ai kaman kuɗin suntuwa ne, ba ka kashe shi ne anyhow, ba wahala ka sha ba, kashe shi suke yi kawai. Ba wai kuɗin na nan a zaune ba ne, ba tara shi suka yi suka ajiye ba. Yau suka karɓi miliyan 100 sun kashe kuɗin ya ƙare.
Na'am.
Abin da suke yi kenan, ba wai kuɗin na nan ba ne a zaune irin kuɗin yan kasuwa.
Na'am, to ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Yawwa, da Allah Abdul Fatah, dan uzuri na dawo ne. Wato ba?
Na'am.
Akwai wanda ya sauka ɗin nan ya yi magana mai kyau, amma akwai ɗan gyara kaɗan Abdul Fatah, saboda lokacin da shi Buhari lokacin da yake mulkin soja ɗin ya canza kuɗi, ya riƙe kuɗi, amma aka saukar da shi kafin sabon kuɗin ya je World Bank. A nan aka samu damuwar ai. Da an bar shi ya samu enough time din sabon kuɗin ya isa bankin duniya, da Najeriya ta riga ta fita. Amma an katsa London ne daga kan hanya ne kawai, bai cimma muradinsa ba, aka yi juyin mulki. Kaga ba za a haɗa wancan da wannan ba. Yanzu kuma yana da wajen wata 4 a gabansa, kuma ya yi consulting na expert kamar yadda shi wannan ya faɗa, haka ne, haka ne.
To muna godiya da wannan.
Shine, duka muna kan layi ne da kawai gyara muke wa kanmu ne, yana kan layi dukan mu.
Na'am, to muna godiya mutanen Plateau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Malam Usman daga jihar Kano, barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah, babban bako, barkanku da rana.
To barkanka dai.
To magana ta gaskiya, kamar yadda waɗanda suka gabata suka faɗa, wannan babban bako ya yi adalci.
Na'am.
Kuma magana ta gaskiya haka muke so idan babban bako ya zo ya faɗa gaskiya tsakaninsa da Allah. Ba ka tsaya kai fiɗa ka ce wai jam'iyya kaza ta fi jam'iyya kaza ba, ko kuma kamar da mu kamar ƙananan yara wai ka ce da mu wai zamanin gwamnati da ta wuce ana sai da shinkafa kaza, yanzu ana sai da ita kaza. In ka ɗauko wannan ƙididdiga, in ka ɗauko inda ake sai da shinkafa zamanin Shagari, ba za ka kwatanta da zamanin da ake sai da shinkafa a yanzu ba. In ka ɗauko ci gaban da aka samu zamanin Shagari lokacin Abubakar Rimi a Kano, in ka ɗauki aikin da Shekarau ko Kwankwaso iyaninka na Rimi sau ba adadi. So kaga in ka ɗauko mana wancan tatsuniya kana haɗa ta da wannan abu, ba za mu fahimce ka ba. Amma magana ta gaskiya, babban bako ya faɗi magana tsakaninsa da Allah, kuma ina son ɗan ƙara bayani akan siyasa da ke fara magana da farko. Magana ta gaskiya, siyasa wasu suna ɗaukar ta a matsayin cin mutuncin wasu. Za ka ga kamar yadda ya faɗa, limami ya hau kan mambari ya fito ya ce wai jam'iyya kaza ta fi jam'iyya kaza. Wannan ba ƙaramin zubar da mutuncin addini mutane suke ba. In ka zo kowa naka ne. Mu ɗauka zamanin kaza an samu sauƙi, zamanin yanzu an samu tsada, sai ka yi nasiha ka ba da shawara. Amma ƙarara ka fito ka ce ai zamanin jam'iyya kaza ta fi jam'iyya kaza, magana ta gaskiya nan ba hurumi ne na addinin musulunci ba, kuma hurumi ne na malamai da ya kamata su rinka shiga irin wannan sabga ta siyasa kai tsaye ba. So ya kamata a rinka tsaftace magana idan an hau kan mumbari. Da ɗan giya da malami duk naka ne kawo kan mumbari. Hukunci za ka yi musu, wancan ya saki hanya, wannan ina kan hanya, wancan wanda saki hanya idawo kan hanya. So magana ta gaskiya, babban bako, muna godiya. Kuma magana ta gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka ɗaura PDP da APC akan sikeli, ka yi musu adalci, wanda kuma Ka ba kana cikin wannan jam'iyyar, baka fito ka ce jam'iyyar ka ta yi abin da na kowace jam'iyya ba. Ka faɗi kuskurenta, ka faɗi ci gabanta. So wannan ita ce aƙida ta gaskiya. Kuma kullum mu yaƙi da muke akan masu fitowa su ce ai jam'iyyar PDP ta fi ta APC, saboda haka sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Mu wannan shi muke jan hankalin jama'a. Mu ba yara bane, kowa da nasa laifin, kowa da nasa kuskura, amma ta rage ta 'yan ƙasa su duba su ga waye ne ya cancanta su zaɓe shi. Hukunci nasu ne, ba wai hukunci naka ne kai kaɗai ka shigo talabijin ka rinka surutun cewa wani ya fi wani ba, wani ya fi naka. Talaka su ne masu wannan hukuncin, kuma su talaka wanda suka zaɓa, wallahi a shirye muke, ko Atiku ko Kwankwaso ko Peter Obi ko Tinubu, mutum wanda suka zaɓa a matsayin 'yan Najeriya, so muke su zo su yi abin da ya fi na Buhari. Za mu yaba kuma za mu gode musu. Wannan ita ce siyasa ta gaskiya. Da fatan alkhairi, Allah ya mai da babban bako lafiya, a fata kuma Allah mai da ku gida lafiya.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano ta dawo tumbin giwa. To wannan haka yake, masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye, duk da ma dai lokaci yana ta hararan wanda kuma za mu so a ce mun ba bakon mu dama domin ya yi mana tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye da kuke ta wato shigowa da shi. To ga wani kira a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To mun rasa
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. To mun rasa.
Kuna tare da Uba Uba Soja daga nan garin Okene.
To mutanen Okene, barka daga jihar. Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka, Malam Ubale. To mun rasa wannan kira ɗin. Assalamu alaikum.
Yawwa, na rage.
Yawwa, to muna tare da kai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Assalamu alaikum, muna tare da ku.
To Malam Ubale daga Okene a jihar Kogi, ina gudunmawarka ci abin da muke tattaunawa?
Hello, salamu alaikum.
To ina jin Malam Ubale mun rasa wannan kira, tare da fatan Malam Ubale zai sake kiran mu a wani karon, saboda ba ma baya jin mu, kuma muna jin sa daga nan. Wannan haka yake, wato shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun janda tattauna namu take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan harkan siyasa tare da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. To ranka da ka ji kiraye-kiraye da suka shigo mana.
Na ji, wato mutane suna yabawa, kaga duk har yanzu ba wanda ya kalubalanci mai na faɗa, saboda idan ka ce za ka yi adalci, mutane suna da hankali. Dan APC ne ni, ina son APC ta ci zaɓe, amma idan aka ce dan APC ya an sa lalatacce, mutane su kada shi, su zaɓi wanda zai musu wakilci. Na kawo muka misali da gwamna na. Gwamna na dan PDP ne, amma yanzu ban isa in hau drum in je in ce a kada shi ba, domin kashi 80 na abubuwan da yake yi ina daga cikin wanda yake tuntuɓa. To sai in zo kawai yanzu in an ka ce ya ga ai za a ce da ni, mutane Bauchi ma ba za su yadda ba. To abin da ni nake so mutane su dinga tunani, su dinga la'akari shine a har kullum su dinga duba mutum, su ajiye jam'iyya a gefe. Jam'iyya kamar mota ne, wani ya hau fari, wani ja wata baka, ta kai shi dai kasuwa ya saya abin da zai saya. An kuka ɗau ɗan giya mashajini kuka bashi mulki, kuka ɗau wanda ba shi da tausayi, ba shi da imani, aka ba shi mulki. Don mutum ya yi harkan kasuwancinsa, sai a dinga su nunawa a cikin ayyukan da ya yi kenan. A wannan kasuwancinsa ne. Ka ɗau kasuwancinka a ce shine za a gwada aiki. Yanzu Tinubu ba a gwada kasuwancinsa a aikinsa, aikin da ya yi ake ta faɗi. Bai taɓa wani aikin gwamnatin tarayya ba. Zaɓensa aka yi, bai taɓa aikin gwamnatin tarayya ba, bai taɓa yi ba. Bai taɓa yi ba. Kasuwancinsa yake, ya zo shiga siyasa, kuma Allah ya tarfawa garinsa nono. Ba mu san me zai yi nan gaba ba.
To kana ganin cewar akwai walalla irin tulin kalubalen da muke da shi a Najeriya, ba ka ganin cewar duk wato shugaba, sabon shugaba da zai zo shi, domin ko baɗiwar haka kusan sabon shugaba ya jima da shiga hawa rantsawa akan aiki, ya kama aiki, ya shiga ofis, ya fara su abubuwa, wasu irin ƙalubale kake hango wa sabon shugaba mai
Wato sabon shugaban da zai shigo, misali ka tambaye ni ma ba zan yi magana a kai ma'asu. Yanzu kaga ƙungiyar malaman jami'o'i.
Ƙungiyar malaman Tana daga cikin kasawan ita gwamnati jam'iyyar taku.
Ai yanzu shi shugaba Muhammadu Buhari ya fi ASUU gaskiya.
Menene suke yanzu za su ce wa za su tafi yajin aiki? Aiki ne kuka yi rabi ya biya ku daidai kuɗin ku, bai hana ku kuɗin ku da kuka yi aiki ba.
To amma suna maganan cewar ai za a biya su watanni 8 inda suka
Ya za a biya ka abin da baka yi ba? Ga doka. Su sun ce ba za a shiga IPPS ba. Abin da suka dinga yi sai su rufe mutane da gwado, ce ai suna magana a gyara jami'o'i ne. Ya kai ga barin gaya maka, Abdul Fatah, gaya masu sauraro, sanda shugaban kasa ya Umar aka gaya musu sirrin halin da ma kasan take ciki financially don mutanen nan su haƙura. Suka ce sam. To mutane da ba su sani ba sai su dinga gani kaman ai laifin gwamnatin tarayya ne, ba su ba a saurara. Idan mai gida yau yana cikin gidansa, gidansa na kwana da yunwa, abin ya ci ya ci har ya zo ya tara iyalansa, baya so ya gaya musu, ya ce kai na gaza, wallahi kun ga abin da nake da shi.
Na'am, to bari mu dake kira zuwa biyu, alabashi sai in baka dama din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Daga Tonga Local Government, Taraba State.
To mutanen Tonga, barka da shigowa.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau, ya Taraba, ya siyasar Taraba?
To, ni da kuke na lafiya kalau.
Mutanen Tonga, dan rage sauta akwatin talabijin.
Ina murna abin da kuke yi ya min kyau sosai.
To muna godiya. To muna godiya mutanen Tonga. Wannan haka yake, shirin siyasar mayo kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda lokaci yake ta hararo mu, ake ta daga mana lokaci. Gashi nan a kuna ta kiraye kiraye, waɗanda suke ganin suna ta kira baya samu shigowa, matsala ce ta tangarɗa na'ura. Na'am, to ranka daɗe, a kafin kiran ya shigo masu ka ci gaba ka ɗaura mana inda.
Ina magana akan ASUU.
Na'am.
Wato mutane da ba su sani ba, tunda ba gwamnati, duk abin da gwamnati ta zo ta faɗa mutane ba za su saurare wannan ɓangaren ba. ASUU tunda abin nan yaki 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 cinyewa. Akwai wani malami da na saurare shi, Sheikh Balarabe Isa Tafawa Balewa a Bauchi, cewa ya yi idan gwamnati ta ki janyewa, ku ku janye. Ya ce an samu irin wannan a zamanin wane ne, mata biyu suna rigima akan ɗa guda ɗaya. Wannan na ce nashi ne, wannan na ce nashi ne. Ya ce da aka zo sai annabin ya ce to a zo za a yanka ɗan, ina tsammani yadda ya yi magana, eh, za a raba shi biyu. Sai ɗaya ta ce in dai za a raba shi biyu ta bari, ɗayan ta ce a raba. Sai ya ce to wanda ta ce a bar yaron na ita ce mai ɗa. To kaga wannan malami ya yi magana da hikima da basira. To tunda kun ja an ja, to ku tunda kun ce ku ma kuna kishin ƙasan ne, sai ku koma makaranta. Ba abin da ya fi kotu. Kotu ta ce ku koma, kotu na ɗaya kuka sake zuwa kotu ta ce ku koma a bakin aiki, kuka ce ba za ku koma ba, sanda ba jami'a Mila speaker ya zauna da ku. In ba kotun yau, inda an ce shugaban kasa ya sanar da koranku, ai kotun za ku je. Kotun za ku je. Kuma duk lalacewan shugaba baya azabtar da mashi masa biyayya. Ko Fir'auna yana azabtar da waɗanda suka ƙi mishi biyayya ne. To 'yan Najeriya suna biyayya wa shugaban ƙasa, babu dalilin da zai azabtar da su, kuma ba dalilin da zai ce zai kashe ilimi. Ba ilimin da bai je wannan kujeran ba, su ma ba ilimin da ba za su karantar ba. Ba da za a ɗibi kuɗin ƙasan nan a karantar da ku. Yanzu kun zo, gwamnati ta ce to shikenan kun kowa bakin aiki, ta ce a biya ku hakkin ku da kuka yi aiki. Sai aka biya, kuka ce a'a, ku sai an biya ku wancan. A biya ka a matsayin mai kai? Ko addinin mu ma ya ce kada ka ci abin da ba naka ba. Babu dokan da ya yadda ma ka tafi yajin aiki na illa ma sha Allahu. Idan kuka yi yajin aiki na sati 2 na gargaɗi, gwamnati bata saurara ba, sai ku je kotu, sai kotu ta ba ku dama ku tafi yajin aiki. Amma ku kun ɗauki doka a hannunku kun tafi yajin aiki. Su suna da gaskiya malaman jami'o'i, amma kuma yadda suke ɗaukan abin ba haka ba ne. Ka tafi yajin aiki wata 8 kuma ka ce wai a haɗa maka wata 8 a baka, ka haɗa ilimin wata 8 ɗin ka ba ɗaliban?
Na'am.
To Honorable, muna godiya. Ina ganin za mu dasa aya ana a daidai cikin wannan lokaci. Misali alabashi da muka samu wani lokacin kuma sai mu ɗaura. Muna godiya da lokacinka da kuma gudumar da ka bamu. To masu kallo, duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, Siyasar Mu a Yau, wanda ya zo mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna godiya gare ku masu kallo da irin gudumar da kuka bamu. Muna ba ku haƙuri waɗanda kiraye kirayen su ba su samu damar shigowa ba, ko kuma wanda suka shigo suka samu tangarɗar na'ura, muna ba ku haƙuri, musamman su a faɗaɗa da su a Abakar Kwantagora. Duk na ga kira-kiran ku, saboda na'ura ta gagara ɗaukuwa, tare da fatan za a gafarce mu a kan haka ɗin. Ba wai an yi shi ne da wani abu ba, tare da fatan za a gudu tare a kuma tsira tare. To masu kallon mu, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya da kuma na gabatar, sai kuma wato shi wato wanda muka tattauna tare da shi, bakon nawa, Honorable Umar Musa Gitalon, da ke dan kasuwa kuma dan siyasa kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum, sai kuma abokan aikin mu da suka wato a taimaka shirin ya zo muku. Akwai wato Mr. Suleiman wanda ya lura mana da kyamara, sai kuma Idris da ya tace mana shirin, sai kuma wato shi Terry da zai naɗa mana shirin a faifai. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1, da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV.